Sai ya zo, wani ya zo ya ce ma manzon Allah, "Manzon Allah, da baba da mama duk suna nan, wane ne zan mata, zan yaya biyayyan zan musu?" Sai manzon Allah ya ce, "Number one, mamanka." Sai ya sake cewa ko manzon Allah ya manta da baban ne. Ya ce, "Manzon Allah, ga babana ga mamana, wane ne zan mata biyayya, ba zan mishi biyayya?" Sai ce, "Ummuka, mamanka." Sai yi tunanin ko manzon Allah bai gane abin da yake nufi ba ne. Sai sake cewa, "Manzon Allah, ga babana ga mamana, wane ne zan kyautata mata, in mata shara, in mata aiki, wane ne zan yi masa kyautata masa tsakanin baba da mama?" Sai manzon Allah ya ce, "Ummuka." Sanda ya faɗa three times, sanda ya faɗa sau uku, na huɗu sai ya ce, "Abuka, babanka." Kenan uwa. Amma ka duba yanzu inda 'yan mata saffan nan suna so wai su yi aure, ita a dole ta iya, ta fito polytechnic, ta gama jami'a, tana ganin wannan wata ma tsaban mugunta akwai, suna zaman lafiya da uwar mijinta. Sai ta zo sai ta ce, "Ke ha, lalle baki sani ba ne, mu muka ga jiya muka ga yau. Uwar miji, ai uwar miji ba ɗaya goyo ba ce, uwar miji ulcer ne." Haka za ka ji suna zuga ta. To ita kuma sabon shiga ɓarawo da sallama ba ta sani ba, sai ta ce, "Menene?" Ta ce, "Ai uwar mijin nan dake mata zaki, kina canjawa, kina muttake fiska, ba abin su da lallashi. Yanzu nan za ta je ta ce ma ɗanta ya yi aure." Sai ta ce, "To, to, haka ne." Tana magana, ita tana tunani gaba, ga shi namijin ya yi aure, ga fa an fara walakanta ta, shaidan sai kawo mata, ga shaidan an fara walakanta ta, ga mai gidanta ya kawo tsirai, ga shi an kawo sabulu, da ita kadai ake kawo mata, yanzu za a raba sabulu, ga shi nan an kawo su, ga da ita kadai, yanzu za a raba, da shinkafa ita kadai ake kawo mata 50 kg, yanzu za a raba. Sai shaidan dinga kawo mata wannan, sai ta ce wannan tana zuga tana haka. Sai baba da safe, to ba ta gama jin wannan ba, sai tsohuwa ba ta sani ba, sai tsohuwa kuma tana zuwa, sai ta ce, "Na fi kiran Talatu saboda akwai goggo na Talatu." Sai tsohuwa tana cewa, to wannan wato matar ƴar ɗanta kenan ko Talatu. Sai ta ce, sai ta shuru, ta ki amsawa. Na farkon nan renin farko kenan, wallahi ta ji.